Shahararren jarumin nan wanda aka fi sani da Biggie, ko mu ce Damisa, ya saki sabuwar waƙarsa wadda ya ma wannan wata mai alfarma. Idan kana neman wannan waƙa, za ka iya ziyartar channel ɗinsa mai suna Zinariya TV. Kar ka manta da danna muna subscribe da alamar ƙaraurawa a gidan TV mu mai suna Kannywood Portal. Shi ma kar ka manta da danna mai subscribe da alamar ƙaraurawa. Ta haka kaɗai ne gudunmuwarka za ta ƙaraso gare mu. Yayin da muka zanta da wannan shahararren mawaƙi, shin ai mun san jarumai da dama wasu suna harkar fim ne ba tare da waƙa ba, wasu kuma daga cikinsu sukan haɗa waƙa da harkar fim. Shin ko shi ya raba ƙafa ne? Domin sanin me ya biyo baya akan tattaunawan da muka yi da shi, kar ka manta da danna muna subscribe da alamar ƙaraurawa a channel ɗinmu mai suna Kannywood Portal, wanda aka ƙirƙire shi domin ku masu saurare. Shi dai Damisa babban jarumi ne, kuma za mu iya cewa tsohon jarumi ne wanda an daɗe ana gwagwarmaya da shi, kuma za mu iya cewa ludayinsa yana kan dawo a wannan lokaci. Shin wannan jarumi mawaƙi ne ko dai jarumi ne kawai a masana'antar Kannywood? Domin sanin amsar da muke buƙata a yanzu, za ka iya danna muna subscribe da alamar ƙararrawa a channel ɗin namu. Idan kuma kana neman wannan waƙa tashi da kuma ragowar wasu waƙoƙi, kar ka manta ka ziyarci channel ɗinsu mai suna Zinariya Hausa TV. Ta haka ne kaɗai za ka samu wannan waƙa. Kar ka manta da danna mai subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kana neman ƙarin bayani akan wasu waƙoƙi da kuma wasu bayanan jarumai, za ka iya kasancewa da gidan TV mu mai suna Kannywood Portal, wanda an ƙirƙire shi ne domin kawai a sanar da ku sababbin waƙoƙin 'yan Kannywood da kuma tsofaffin waƙoƙin 'yan Kannywood. Haka zalika da kuma wasu fina-finai sababbi da tsofaffi na 'yan Kannywood ɗin. To, shi dai wannan jarumi, ɗan jaridan mu ya yi ƙoƙari ya zanta da shi yayin da ya suburbuɗa mai wannan tambaya. Shin ko dama yana wannan waƙa? Ya tabbatar mana da cewa tabbas yakan taɓa waƙa, amma bai ɗauki waƙa sana'a kamar yadda ya ɗauki sana'ar fim sana'a ba. Mun gode, mun gode.